Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da zuwa sashen Zangon Arewa TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, danna subscribe sannan danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora. A bayanin da zamu muku shine, a gaskiya duk wani mai yin amfani da WhatsApp, GB o business a WhatsApp ko kuma kowane WhatsApp ma yake amfani da shi, a ya gaggauta domin ya san yadda zai yi ya magance wannan matsalar in ta kasance mara a wayarsa, domin wannan babbar matsala ce gaskiya wanda take kasancewa a WhatsApp, wanda mutane da yawa za su na tunanin a an musu hacking ɗin WhatsApp ɗinsu ne ko wani ya musu hacking ɗin WhatsApp. Ba WhatsApp ɗinka aka ma hacking ba, a banning ɗinsa aka yi daga kamfanin da suke WhatsApp, a especially ma masu GB WhatsApp. Gaskiya duk in dai kana amfani da irin wayannan WhatsApp, ya kamata ya zamanto ka kalli wannan bidiyon dan kar kai asarar number wayar ka, a especially ma misali kamar mutanen da suke business ko wasu a ma'amala ta makaranta da sauransu. Za ka iya amfani da number kana cikin amfani amma banning ɗinta saboda ta kai lokacin da ya kamata WhatsApp su rufe ta. A kuma suka rufe ta, kaga kana cikin matsala, domin mutane da yawa ba su san ka da number da baka canja ba, ko document ɗinka da yake kan waccan number sun ma banning ɗinta a WhatsApp. Kun ga kenan da matuƙar matsala. Saboda haka ya kamata ku ga wannan bidiyo domin ku san yadda za ku magance wannan matsala in ta faru muku, don duk wanda ta faru mar ma a ya kasance gaskiya cikin takunkumi. Duk wanda yake bibiyar wannan channel ya san wannan number ta ce wanda ni ma a jiya jiya na aka mun banning ɗinta, wanda kuma na duba na gano matsalar na gyara. Saboda haka kuma ku ga yadda za ku gyara don kar a hakan ya kasance muku ba ku san yadda za ku yi ba. Saboda haka ku biyo mu domin ganin wannan full video a in dai kuna so ya zamanto kuma wannan matsala ba ta shafe ku ba. To, da farko dai yayin da ka shigo WhatsApp ɗinka, za ka ga ya nuna maka haka ne. Za ku ga abin da za su ce muku shine your phone number, sai su rubuta maka ita, is banned from using WhatsApp, contact support for help. Shine abin da suke nufi. Suna nufin sun yi banning ɗin number ka ne domin ta kai wani lokaci da ya kamata su rufe ta a daina WhatsApp da ita. Shine suka ce a kai taɓa support nan domin ka nemi taimako wajen su a wajen sun gyara maka WhatsApp ɗinka. But hakan yana da matuƙar wahala in dai baku a bibiya kun ga yadda tsarin yake ba. Shi yasa na muku capturing domin nuna muku yadda duk za ku gyara in hakan ta faru ga kai ko za ta faru ga kai. Ya kamata ka kalla domin ka san yadda za ka yi. Yau kuwa yayin da ya nuna maka haka, za ka yi screenshot ɗin gun ne kamar yadda kuke gani. Za ka yi capture ɗin screenshot ɗin a fuskar wayar taka, sai ka taɓa wannan support ɗin da kuke gani gashi nan. Za ka taɓa support ɗin nan da kuke gani. In ka taɓa support, zai nuna maka gurbi kamar haka. To, ana nuna maka gurbi kamar haka, wannan screenshot ɗin zaka saka shi a wannan gun da kifiya ta nuna maka. Zaka taɓa gun, zai nuna maka gallery ɗinka, ka ɗauko wannan screenshot ɗin ka saka shi a gun kamar haka. Dan kana saka shi, sai zaka wato ainihin taɓa wannan describe your problem ɗin, wato ainihin ka bayyana musu meye matsalar ka, menene matsalar ka da har kake neman help a gare su, kake neman taimako a gare su. Shine zaka taɓa describe your problem ɗin nan, wato ka musu bayani akan matsalar ka. Then kana wucewa gaba, to ga yadda abin da ya kamata ka rubuta musu. Ba dai kowa da yanayin yadda yake wato ainihin magana da turanci ba dai wannan hanya tana ɗaya daga cikin hanyar da za su buɗe maka in dai ka rubuta ta. Dan ni ma ita na rubuta suka dawo min da ita. Za ku ga number wayar dai ita ce wadda muke amfani da ita, kuma za ku ga ita suka buɗe mana cikin ikon Allah. Then za ka rubuta musu my phone number is, misali ga ta nan phone number ɗin taka, za ka rubuta ta. In ka saka my phone number is +234 81 62 77 9698 has been blocked by your company, wato ainihin kamfanin ku ya rufe min wannan phone number ɗin tawa. Sai ka taɓa wannan kifiyar da kuke gani ga ta nan, a wannan alamar kifiyar ga ta nan, wannan misali yin ƙasa kenan, sai ka taɓa ta. Kana taɓa ta, sai ka ƙara rubuta I want to login account because it's my well known number. Misali kamar well known number, kamar number da kowa ya fi sanin ka da ita ko number da kake business da ita. Kaga aka rufe ma ita, kana cikin matsala kenan. Kaga kenan ka ƙara describing ɗin problem ɗinka, wato ainihin ka ƙara bayyana musu matsalar ka. Yau kuwa then kana gama rubuta wannan, sai ka ƙara yin ƙasa, wato ainihin ka ƙara taɓa wannan kifiyar ta nan domin ka ƙara yin ƙasa don ganin ka ƙara sai musu sauran matsalar da take damun ka. Then kana tayi, sai ka ƙara rubuta musu misali gashi nan, please resolve the issue. Misali kamar Su zamanto sun karɓi issue ɗinka, sun wato ainihin bibi al'amarinka wajen ganin sun dawo maka da number ka ta ci gaba da yin WhatsApp. Kana gama rubuta musu, a ƙasan wannan "please resolve" ɗin zaka rubuta "thanks", wato ainihin taimako, wato ainihin ka gode da jin korafinka da suka yi. Dan sai kuma ka bar su domin su yi aikin su. But zaka wuce again gaba, gashi nan zaka wuce domin ka saka wannan screenshot naka. Already ka riga ka sa, za ku gan shi ya fito a kamar da kuke gani. Kana gama, za ka taɓa wannan next ɗin da kuke gani kamar haka. Ga ta nan next, za ku taɓa ta. To kana wucewa zai kawo maka gurbi ne kamar haka, za ku gan shi duru-duru. To sai ka iyo cankar domin ka saka a domin ka taɓa wannan inda ya maka shuɗin line da kuke gani a blue ɗin line, shi za ku taɓa domin a ganin kun ƙara shi wannan aiki. Yau kuwa ina ma haka zai searching ne domin ya nuno maka email ɗinka. Za ku ga ya nuno maka email ɗinka kamar haka. Gashi nan email ɗinka. Kana taɓa email ɗinka, zai kai ka email ɗinka ne domin wannan message ɗin ka tura musu shi cikin email ɗinka kamar haka. Bari mu koma email ɗinmu domin ku ga yadda aka yi suka dawo mana da wato ainihin number tamu. Yau kuwa za mu zo direct mu shiga email ɗinmu ne kamar haka. Gmail gashi nan, za ka zo ka shigi Gmail ɗinka. Yasa muke so ya zamanto kowa ya ɗora Gmail ɗinsa akan number akan wayarsa, domin rashin ɗora Gmail akan waya ba ƙaramin problem ba ne. Yau kuwa kun ga gashi nan a message ɗin da na tuttura musu har suka dawo min da number wayata. To direct kana taɓa email ɗinka, zai kawo ka gurbi ne kamar haka. Message ɗin nan naka zaka gan shi, gashi nan. Yau kuwa za ku ga message ɗin kamar haka, za ku gan shi: "Dear WhatsApp company, my phone number," ga ta nan na rubuta ta, "has been blocked by your company. I want to log in again because it's my well known and is my business number. Please so resolve the issue. Thanks." In kuka duba za ku ga wannan shine abin da muka rubuta a can baya. Abin da muka dan kara kawai, and it is my business number da zaka iya karawa, saboda a misali kamar in ka ce musu number ka ce ta kasuwanci da kake kasuwanci da ita, za su kara gaggautawa wajen sun ga sun dawo maka da wannan number din taka. Zaka tuttura musu wannan message din ne, zaka ga email din nasu, ga number, ga sunan email din nasu. Zaka tuttura musu kamar sau biyar hida don Allah da bayan wasu awowi za su iya dawo maka da number wayarka ta ci gaba da WhatsApp. Bari ma mu je mu nuna muku a number tamu yadda aka yi suka dawo mana da ita kuma ta ci gaba da yin WhatsApp. Duba za ku ga da haka yake nuna mana a gun da za mu je mu yi wato ainihin in za mu je mu saka mu yi verification ɗin phone number ɗin mu buɗe WhatsApp. Da haka yake nuna mana an yi block, an yi ban ɗin number ɗin mu, wato an mana blocking. But yayin da ka je ka gyara matsalar ka, kana rubuta number ka kamar haka, in ka duba za ku ga dai duk number da ita kaɗai ce muke amfani da ita a wajen wannan. In ka karanta ta, za ka ga da waccan ta ba da wannan ɗaya ce. Amma yanzu in muka saka bayan sun gyara mana problem ɗin mu kenan, zai nuna maka gune kamar haka na kai editing, ka je kai verify. Kana taɓawa za ka zo kai verification ɗin number ka, sannan ya buɗe maka WhatsApp kamar yadda kuke gani. Ba mu je mu shiga WhatsApp ɗin domin ku gan shi. A mun gyara WhatsApp ɗin mu, kuma mu je mu nuna muku phone number ɗin da ita ce. Ba ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, za ku ga mun yi verification ɗin number mu kamar haka. Ba mu je mu nuna muku phone number ɗin. Za ka shiga setting domin ganin phone number ɗinka in kana so ka ga phone number ɗinka. Account ga shi. Misali in na shigo canji number ɗin nan, sorry, that is not I mean. Yau kwa za ku ga phone number ɗin tamu, za ku ganta 08162779698, number da nake WhatsApp da ita. A za ku ga kenan mun gyara, a mun wato ainihin bibiye su, mun gyara number wayar mu. Saboda haka ba blocking ba ne, a'a, gani suka yi number ka ta jima tana WhatsApp, shi yasa suke ƙoƙarin wato ainihin ganin ka sabunta number. To kai kuma hakan matsala ne a gare ka, tunda a ka zuba document ɗinka da yawa akan number a WhatsApp, kaga kenan da matsala. Saboda kar a manta da danna mana subscribing. Wannan shine hanyar da za a yi ka gyara matsalar ka ta WhatsApp. Ku bibi Zangon Arewa TV domin samun bidiyoyi wanda za su amfane ku wajen wayar da kai a wayar Android. Kar a manta da danna mana subscribing, sannan da danna mana liking, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin.